يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان، رمضان، رمضان الخير يا رمضان، رمضان الخير يا رمضان.
الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa masu kallon wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya ƙara ƙaddara haɗuwarmu da wannan fusaku masu tarin albarka domin ci gaba da wannan darasi da muke yi wanda aka yi masa take da makarantar watan Ramadana. Idan masu kallonmu suna bibiye da mu a darussan baya, mun fara bayani, mun fara zaƙulo irin darussa da ya kamata a ce mutum musulmi ya amfana da su a wannan wata mai tarin albarka, wanda darasi na farko da muka fara shine darasin da za mu amfana da shi a wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, wajen haɗin kai na al'ummar musulmi gaba ɗaya. Mun kawo abubuwa wanda suke nuna wannan haɗin kai a cikin wannan ibada da muke yi, wato azumi. Sannan kuma muka tafi darasi na biyu, shine muhimmancin tabbatar da tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ma mun kawo abubuwa da suke nuna haka, kama daga kan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala gurin kasancewarsa shine Ubangiji da yake halittar bayi, shine yake rayawa, yake kashewa, yake bayarwa, yake hanawa da makamantar irin waɗannan abubuwa. Muka gangaro bayani akan muhimmancin bawa ya ƙudirce cewar Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai zai kaɗaita gurin bauta, wanda shi ma mun yi bayanin irin waɗannan abubuwan da suke fitowa a cikin wannan ibada da muke yi ta azumi. Kamar kuma yadda muka gangara muka yi bayani akan muhimmancin bawa ya ƙudirce Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye kyawawa da kuma siffofinsa maɗaukaka, wanda su ma mun yi bayanin irin hanyoyin da ko kuma abubuwan da za mu iya fahimta na tabbatar da wannan abun a ita wannan ibada da muke yi ta azumi. Abu na gaba da za mu shiga insha Allahu ta'ala, wanda shine darasinmu na yau, shine darasin da za mu fa'idanta, za mu tsawarwarta, za mu so mu yi amfani da shi a wannan ibada da muke ciki, sannan kuma ya kasance mana guziri a rayuwarmu da za mu ci gaba da ita insha Allahu ta'ala bayan mun gama watan Ramadan, ita ce taƙawa. Taƙawa jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Taƙawa ita tana ɗaya daga cikin manya, bal ita ce ma manya babban manufa ta shar'anta mana wannan ibada ta azumi. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, yana mana bayanin manya-manya ko kuma dalili na shar'anta mana wannan manufa ta shar'anta mana ita wannan ibada ta azumi da aka ce mu yi wannan azumin saboda menene. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana saboda menene: mu samu mu zama cikin bayinsa masu jin tsoronsa, mu samu ita wannan takawa ɗin nan, jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata a zukatanmu da kirazanmu. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yace ya ku waɗanda kuka yi imani, ka duba ka ji irin kiran da aka yi maka. Ya ku waɗanda kuka yi imani, yace to kutiba alaykumus siyam, mun wajabta muku azumta na watan Ramadana, mun wajabta muku yin azumi, shine wannan wata na Ramadan da muke ciki. Kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda muka wajabta shi ga al'ummar da take bayan ku. Kaga wanda yake nuna maka cewar me an wajabta shi a wata al'umma da take baya ba abu ba ne ba sabo kenan idan an wajabta wa wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Wannan kuma zai ƙara nuna maka cewar ba wani abu ba ne ba sabo, dan adam zai iya yin wannan ibadar. A hana ka ci da sha da biyan bukatunka na sha'awa da makamantansu tun daga bullowa alfijir har zuwa faduwar rana tsawon kwana 29 ko kwana 30 ba wani abu ba ne ba mai wahala ga ɗan adam. Al'umma da ta shuɗe an wajabta musu kuma sun iya yin wannan ibadar. To don haka kuma al'umma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam za ku iya irin wannan ibadar. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la'allakum tattaqun. Me yasa muka shar'anta muku wannan ibada ta azumi? Me yasa muka wajabta muku shi?
Mun wajabta muku shine ba dan wani abu ba, la'allakum tattaqun, la'alla zai iya yiwa ta hanyar wannan ibadar za ku samu ku zama cikin bayi masu jin tsoron Allah. Kaga kenan manufa ta shar'anta wannan ibada, manufa ta wajabta mana mu bayi wannan ibada ta azumi, an wajabta, Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana ne ba dan wani abu sai dan me? Sai dan ya kasance mu samu mu tsira, mu rabauta da wannan babbar abu wadda ita ce takawa, jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Kathir, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri, yake cewa azumi da kuke ganin sa, yake cewa Allah da yake bayani akan wannan ayar a cikin wata gaba ta magana sai yake cewa li'anna sawma fihi tazkiyatun lil badan. An shar'anta wannan yin azumi ne domin a yin azumi akwai mai tsarkake jikin mutum da kuma zuciyarsa. Domin me? Idan ba tsarkake maka jikinka ba, ba tsarkake maka zuciyarka ba, to ita wannan takawa ɗin da ake so ka samu ba lalle ba ne ba ya kasance ta samu gurin zama, ba lalle ba ne ba ta samu wani muhalli a zuciya da za ta samu ta zauna, wanda ita ce za ta ci gaba da mai zama da kai, za ta ci gaba da tafiya tare da dukkan al'amuranka, wanda shine zai ringa taimakonka ka duk abin da za ka yi ka ringa tunanin mai Allah subhanahu wataala ya ce, mai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce. Allah subhanahu wataala ya hana abu ka hane shi, ya hana abu ka hana, ya yi umarni da abu ka yi shi. Ya ce idan ba a tsarkake maka wannan jikinka ba, ba a tsarkake maka zuciyarka ba, ba za ka samu damar ita wannan takawa din ba za ta samu gurin da za ta zauna ba, har balle ya kasance ta zama abin da za ta ringa juya ka, ita ce za ta ringa sa ka, ta ringa hana ka. Sannan kuma mai wata diqul li masaliki shaitan, a lokacin da ɗan adam yake yin azumi, to an bi ne an takure, an matse, an dabaibaye dukkan wasu kafa da shaidan zai ringa bi yana yawo a jikinka, ya sa ka ringa shaidanci ko ya kautar da kai akan hanya madaidaiciya. Wani ɗaya daga cikin fa'idar azumi, a tsarkake maka zuciyarka, a tsarkake maka jikinka ya samu lafiya da makamantar irin waɗannan abubuwan. Sannan kuma me? A matse, a takure dukkan wata hanya, wata kafa da shaidan zai bi a jikinka ya je ringa tunzura ka kana ayyukan da shari'a ta hana ka. Kaga wannan ba ƙaramin gata ba ne ba. To kaga ko idan aka yi maka wannan, an tsarkake maka zuciyarka ta yadda ta zama farasol, babu wani abu da zai iya zuwa ya gurɓata ta, to kaga kenan takawa za ta samu mai jin tsoron Allah subhanahu ta'ala zai tabbata a cikin wannan zuciya. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, an takure dukkan wani kafa, wata kafa da shaidan zai ringa bi yana yawo a jikinka, an takure ta, an matse ta, an hana ta, an hana shaidan yawo a jikin nan naka da makamantansu, domin me? Ka samu cikakken lokaci ko kuma ka samu cikakkiyar damar da me wannan ita takawa din za ta tabbata a tattare da kai. To kaga wannan ba ƙaramin gata ba ne ba. Domin me? Ɗaya daga cikin aikin azumi kenan. Zaka tabbatar da wannan hadisin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yake umartar mu da mai aure, yake cewa ya ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Duk wanda ya samu dama, yake da iko na dukiya da zai iya riƙe wannan iyalin, sannan kuma yake da dama da ta iko ta lafiyar da zai iya biya wa wannan iyalin buƙata, to falyatazawwaj, ya yi aure. Menene dalili? Sai ke cewa fa innahu aghaddu lil basar. Saboda me? Wannan aure da zai ita ce hanyar da tafi kowace bawa me ido damar ya iya gimtsewa, ya iya kamewa game da kalle-kallen matan da ba nashi ba, ko matan da ba su halatta gare shi ba. Wa ahsanu lil farj, kuma shine aure shine babbar hanya da zai taimaki mutum ya kare farjinsa daga zuwa ya je ya nemi matar da ba tashi ba, ko macen da ko ita mace ta nemi mijin da ba nata ba. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake cewa kuma wa man lam yastati, duk wanda bai samu dama ba, ba shi da cikakken iko da zai aure, ba a ce ka je kai irin shahada irin yadda ake yi yanzu ba. Kaga mutum kawai yayi kukuta da bashi da buge-buge ya je yayi aure, sai an zo an yi auren nan ya zo ya rasa yadda zai ya riƙe wannan matar. Wannan kuskure ne, shari'a bata baka wannan damar ba, bata baka wannan damar ba. Cewa aka yi mani sata'a minkum alba'ata, idan ka san baka da shi, shi sa a nan gurin sallama yake cewa to sai ya nuna maka hanyar da tafi in baka samu damar kai wannan auren ba. To fa mallam yastati, wanda ba shi da iko, dukiyar da zai tun daga su ɗawainiyar auren ba shi da ita, sannan kuma ba shi da abin da zai zo ya ciyar da matar, domin ka zo ka auri mace ka zo ka killace ta a gida, Baka bata ci ba, baka bata shayarwa, baka tubatar da ita ba, abubuwan da take buƙata na yau da gobe duk baka da damar da zaka yi mata, to kaga kuma ya kasance akwai nau'i na zalunci da cutar da ita. To da haka in ka san baka da wannan, sai kai haƙura. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya baka mafita a gaba. Bisa a nan gurin yana da kyau yan uwa su fahimci wannan abun. Bai kamata mutum ya je ringa jefa kansa cikin abin da ba zai iya ba. Aure ana so ka yi shi, zai taimaka maka ka samu nutsuwa, ka samu kwanciyar hankali da makamantan irin waɗannan abubuwa. Amma shari'a sai da ta sa masa wani dabaibayi idan ya kasance kana da damar da zaka iya riƙe wannan matar. Bisa zaka fahimci akwai wani hadithi da mutane suke yaɗa shi, ba hadithi ba ne ba, abu ne aka jingina manzo sallam, shi bai tabbata ba, wai cewar idan kana tsananin talauci kai ƙara aure. To kaga kai kana kallon abun ka san cewar ma wannan nan magana ce kawai. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya fi ƙarfin ya tsaya ya ringa ya faɗi wannan magana, domin ga wannan hadisi shi ya faɗa, sai kana da dama. To wancan ba kama da ikon, kana fama da talauci da ƙaƙanika yi, kuma a zo a ce wai ai manzo sallam ya ce kana cikin yi ka ƙara. Wannan kuskure ne, wannan ba hadisi ba ne ba wannan. Kai dai kawai kana so ka ƙara aurenka, to wannan ka je ka wannan, ba sai ka ƙirƙiro hadisi ka jingira wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam abin da bai tabbata gare shi ba. Dan haka manzon sallam sai ke cewa ga game da wanda bai samu dama ba, ba shi da wannan ikon da zai iya riƙe wannan iyalin, me zai yi? Sai ke cewa fa alaihi bisawm, to ya je ya azumi, fa inna lahu wija, to zai kasance masa kariya daga fadawa abin yanayin sha'awa da makamantar irin waɗannan abubuwa. Menene dalili a nan gurin? Zaka fahimci hakan ta waccan magana da Ibn Kathir ke cewar me dalili a nan gurin shine mai lokacin da yake wannan azumin zuciyarsa za a tsarkake masa ita, zai samu tsarkaka ta zuciya daidai gwargwado, ta yadda zai zuciyar nan tasa zai ringa yi mata dabaibayi, zai ringa takure ta ta yadda ba zai sake ta ba ta je ta ringa shagala tana sha'awa da makamantar irin waɗannan abubuwa. Abu na biyu kuma, wannan sha'awa da take tafarfasa a jikinsa, shedan zai iya taimakawa gurin zuwa ya rura masa wannan wutar sha'awar, musamman yana fita yana haɗuwa da mata da makamantar irin waɗannan abubuwa. To amma lokacin da yake cikin azumin nan fa me yake faruwa shine me sai ka gani shedan ɗin nan akan takure harkarsa da yake yi da motsinsa, kai kawo da yake a jikin ɗan adam, ba zai samu damar da zai iya sakewa ba har ya samu damar da zai iya zuwa ya zo ringa tunzara shi game da abin da ya lamari na sha'awa da makamantar irin waɗannan abubuwa. So kaga a nan gurin zaka tabbatar da wannan abin kenan. Sannan idan kana so ka ƙara nutsawa a cikin wannan abin, zaka fahimci ita wannan ibada ta azumi so ake tabbas ɗin ka samu ita wannan, ka tsira da wannan babbar abu, ita ce mai attaqwa, ita ce jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Wannan takawa ɗin abin da yasa ake so ka same ta a wannan ibada ta azumi, sannan kuma da ma ka yi guzurinta ka fita da ita har ga bayan ka gama Ramadan, ta zamo ita ce za ta ringa tafiya da kai a rayuwa, ita ce za ta ringa maka jagora, ta ringa haska maka hanyar da za ka ringa bi har zuwa ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Abin da yasa ake so ta tabbata shi annaha hiya allati tastayqizu fil qalb, tace take me tayar da, take farkar da zuciya lokacin da zuciyar ɗan adam sakamakon abubuwa da suke shigo masa yau da gobe zai iya samu ya kauce kan hanya ko ɗan bauɗe ko makamantar irin waɗannan abubuwan. Ita wannan takawa, jin tsoron Allah ɗin nan, shi ne mai zai ringa motsa zuciya ya ringa farkar da ita game da shagalar da take yi. Kaga kenan ba wai zai takaita ba ne ba iya Ramadan. In dai ka samu wannan, to insha Allah za ta zame maka guziri har zuwa wani Ramadan ɗin. In dai ka riga ka same ta yadda ya kamata, to kamata a ce wannan takawa da za ka yi guzurinta a wannan wata na Ramadan da ake so ka samu, to ta zame maka guziri har ragowar lokutan ka gabaki ɗaya, zuwa kuma Ramadan shekara mai zuwa, shi kuma lokacin nan ka ƙara jaddada ta. Ba wai ta gushe ba ne ba, a'a, so ake bayan wannan ta ci gaba da tabbata har zuwa wani Ramadan. Sannan wani Ramadan in ya zo wani wata shekara kuma ka ƙara jaddada ta, ka ƙara guzurin wata, sai kasance ɗan adam zaka ga shi yana rayuwa cikin kwanciyar hankali, cikin nutsuwa, cikin sa'ada da makamantar irin waɗannan abubuwa. Kuma ita take taimakawa mutum ya yi me wa hiya allati tuaddi wa hiya tuaddi hadhihi al-farida. Kuma wannan takawa ɗin da ake so mutum ya samu ita ce za ta taimaka wa mutum gurin me zuwa ya bayar da ya yi wannan aiki da aka wajabta masa daidai gwargwado. Ta'atul lillahi subhanahu wa ta'ala za ta taimaka maka gurin yin wa Allah subhanahu wa ta'ala Da'a shine ya ce kai azumi ɗin nan kayi. Idan wajen azumi ne, ya ce kai sallah kayi, ya ce ka ba da zakka kayi, ya ce kai kaza kayi, duk wani umarninsa kayi. Kaga me kenan? Ita wannan takawa din da ake so ka samu sakamakon wannan ibada ta azumi da aka wajabta maka kai, ita ce za ta ja ka, ta maka jagora zuwa ga wannan abin. Sannan mai wa itharan liridahu, kuma ya kasance ka fifita samun yarda Allah, ka fifita abin da Allah subhanahu ta'ala ya yarda shi ya umarce ka, to ya kasance ka fifita shi, ka ji kana son shi, ka fifita shi akan komai, akan san ranka, akan wani abu da kake tunanin cewa kai ana zuwa a lokacin. Wannan takawa ita ce za ta maka jagora zuwa ga wannan abu, ka fifita abin da Allah subhanahu ta'ala ya fi so, ya fi ƙauna, ya umarce ka da shi. To kaga amfanin takawa a rayuwar ɗan adam tana da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma ita wannan takawa ɗin da ake so, ita ce take mai kare zuciya daga mai zuwa ka je ka ɓata wannan azumin naka. Wannan zai fito fili duk lokacin da ɗan adam ya kasance wannan takawar ta shiga zuciyarsa ta yi wannan, to zai ga duk wani abun da zai zo ya ƙoƙarin lalata masa azumi zai kauce masa. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk wani abun da zai kasance ya ja masa cika, sawa'un ana kallonsa ko ba a kallonsa, Allah subhanahu ta'ala zai kasance wannan takawa ita ce za ta ringa masa jagora a duk inda yake. Ana ganin sa ne ko ba a ganin sa, ba zai iya zuwa ya karya wannan azumin nasa ba, zai iya ci ba, ba zai iya sha ba da rana ko makamantar irin wannan abu, ba zai iya je wa iyalinsa ba. Wannan duk me yake hana shi? Takawa ce, ba wani ne yake kallonsa ba, a'a, wannan takawa, tsoron Allah da ke zuciyarsa da ake so ya tabbata, to shi ne me zai ringa masa jagora, zai ringa haska masa, zai ringa hana shi fadawa abubuwan da Allah subhanahu wataala ya hana. Dan haka takawa abu ce mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Isa za mu ga a nan gurin Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa wannan ibada ta azumi an wajabta mana ita, an shar'anta mana, an umarce mu da mita ba dan wani abu ba. Allah subhanahu wataala ba shi da buƙatar komai, ba shi da buƙatar wani abu daga gare mu. Mu ɗin mu ake so a taimakawa, mu ɗin nan mu ake so mu samu babban rabo ta hanyar wannan ibada, ta hanyar kuwa yadda za a yi idan kai wannan ibadar, insha Allah ana sa ran za ka samu dacewa, ka zama cikin bayinsa masu jin tsoronsa, ka samu ita wannan takawa, jin tsoron Allah subhanahu wataala, ta yadda ita ce za ta zame maka jagora a rayuwarka daga sauransu. Malamai sun ta magana akan ita ma'anar wannan takawa. Wani zai iya wa'anta cewa takawa, takawa mai ce kawai jin tsoron Allah kamar yaya? Malamai sun yi bayani akan wannan. Magabata na ƙwarai da malamai da makamantansa sun tsawaita a gurin bayani akan wannan. Talq bin Habib yake cewa at-taqwa, abin da ake nufi taqwa, jin tsoron Allah, shine mai an ta'amala bi ta'atillahi ala nurin min Allah, shine mai kai aiki da dukkan abin da ya kasance da'a ne ga Allah subhanahu wataala, ka aikata duk wani abin da ya kasance da'a ne ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya ce kayi kaza, to kayi shi. Ala nurin min Allah, a bisa haske na Allah, a bisa ma'ana kenan kaga a bisa koyarwa ta littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Ba zai yi wani kawai ya zo kirkiro maka abu ya zo ya ce maka da'a ba ne ba Allah. Matukar wannan abun, duk abun da wani ya zo ya kirkiro shi, to zaka mai da shi ne zuwa ga littafin Allah ko sunnar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Duk abun da wani ya gaya maka, to kai ƙoƙari ka mai da shi littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kaga shin da gaske wannan abun da aka gaya maka ɗin nan ibada ne, da'a ce ga Allah? Idan ya dace da littafin Allah, to ka bi. Idan ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, ka bi. Amma matakar ya saba wa littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, ka watsar da shi. Shine ke cewa tarju thawab Allah, halin kasancewar zaka aikata wannan da'a halin kasancewar kana neman lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A nan gurin kaga kamar raddi ne yake wa wasu mutane da suke cewa su suna bautar Ubangiji ne ba dan wai ya ba su lada ba. Wannan kuskure ne wannan. Sai suna bautawa Allah ne a duniyan nan ba dan ya ba su aljanna ba, ba sa buƙatar wannan aljanna. To wannan kuskure ne wannan. Ya saba da manhaji na Ahlus sunna wal jama'a, ya kuma saba da irin koyarwar littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Dole ne ya kasance kana yin wa Allah subhanahu ta'ala da'a, kana fatan me ya baka lada akan wannan da'ar da kake masa. Wa an tatruka ma'siyat Allah, sannan kuma ka bar saban Allah subhanahu wa ta'ala, shine taqwa. Ala nurin min Allah, bisa haske na Allah subhanahu wa ta'ala, bisa koyarwa ta littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.
Takhafu iqab Allah, halin kasancewar kana kaucewa abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya hane ka ko abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya hane ka, kasancewar kana mai tsoron ka fada, tsoron ka shiga, tsoron ka haɗu da hukumar Allah subhanahu wa ta'ala ranar gobe kiyama. To wannan ita ce takawa. Ka je wa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka je wa abin da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya yi umarni da shi, ka kauce wa duk wani abin da ya kasance kuma mai Allah subhanahu ta'ala ya yi hani da shi ko manzansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Halin kasancewar na zuwa na da'a kenan, an umarce ka kayi shi kana mai burin ka samu lada Allah subhanahu gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Na kaucewa kuma ko na hani ka hannu kana mai burin kada ka shiga, kada ka kasance cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai azabtar sakamakon wannan zuwan wa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Ibn Rajab ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai yake cewa wa yadkhulu fi taqwa fi'lul wajibat, aikata duk abubuwan da aka wajabta maka a matsayinka na mukallafi. An ce maka ga abu kaza a addinin musulunci an wajabta maka shi, to ka je ka yi wannan, ka aikata wannan aikin irin yadda aka ce ka yi shi. Ibn Rajab yake cewa shi karan kansa wannan zai shiga cikin takawa, aikata ma'ana zai shiga cikin tsoron Allah. Wa tarkul muharramat, haka su ma barin duk abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ko manzon sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama suka haramta, shi ma kansa nau'i ne na takawa. Wasu shubuhat, haka kuma abubuwa da suka kasance masu rikirkitarwa a cikin addini, shubuha. Dan dama abubuwan manya-manyan abubuwan da suke halakar da ɗan adam guda biyu ne. Shubuha, bin rikirkitattun abubuwa addini, ka ga abu ba fili yake ba, ba kiliya yake ba, kai ta bin sa, kai ka riƙe shi, wannan ya zame maka shine abin da zaka bi saboda san ranka da makamantansu. To wannan abun halaka ce ka bi kanka. Abu na biyu kuma dama da yake halakar da ɗan adam a addininsa shine mai sha'awa, bin soye-soyen rayuka. Sawa'un soye-soyen rayuka ne ta ɓangarori da dama, yana da ɓangaren abin da shafa biyan bukatu ne na farji da makamantansu, ko kuma bin bukatu na zuci, ko kuma bin bukatu na maganar dukiya da makamantansu. Ta nan gurin duk mutum in ya bi ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin, to ba za ta ɓulle shi ba, sai kaga ya samu kansa cikin abin da ba a buƙata. To yake cewa ka bar aikata abubuwan da suka kasance muharramatin, abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya haramta. Sannan kuma me, ka bar shubuhat, ka bar jewa abubuwan da kasance rikirkitattu ne, masu rikitarwa ne a addini. Akwai abubuwa da suke masu rikirkitarwa, akwai abubuwan da suke a fili suke, a bayyane suke baro-baro, ba sa buƙatar wani, babu wani maganar rikirkitarwa a cikin su. To irin waɗannan ake so ka ba addini. Amma ka zo ka bi abubuwan da ya kasance akwai rikirkitarwa a ciki, to za ka je ka bi hanyar da ba za ta bulle maka ba ne ba. Sannan malamai suka bayani cewar ita wannan takawa, jin tsoron Allah ɗin nan, mataki-mataki ne. Mataki na farko shine suka ce fi'lul wajibat wa tarkul muharramat, shine ka aikata abubuwan da aka umarce ka da su na wajibi. Abu kaza ce maka wajibi ne, yin sallah wajibi ce, ka je ka aikata ta. Bayar da zakka wajibi ce, ka aikata ta. Yin azumi wajibi ne, ka aikata shi. Yin aikin hajji ga wanda ya kasance yana da dama, yana da iko, ya cika sharaɗai, wajibi ne, ka je ka yi shi, da makamantar irin. To wannan fi'lul wajibat kenan. Sannan kuma wa tarkul muharramat, kaucewa abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ko manzansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama suka yi hani akan shi. An hana zina, an hana sata, an hana shan giya, an hana abubuwa duk ga sanan wanda shari'a ta haramta ta hana. To ka hannu, ka ƙi jema waɗannan abubuwan, su karan kansu nau'i ne na takawa. Mataki na farko kenan. Shi sa a nan gurin za mu ga Umar bin Abdulaziz, ɗaya daga cikin manya-manyan masu wanda suka yi mulki da adalci, yake cewa laisa taqwallahi bi siyamin nahari wala bi qiyamil layli. Tsoron Allah da kuke gani fa ba mutum ya zo ya ta azumi ba ne ba safe, ya ta azumi da rana, da daddare kuma ya kwana yana sallah. Wa takhlitu fi ma bayna zalika, ko kuma ka cakuɗa wannan dare da rana, kana da dare sallah, da rana azumi. Walakin taqwallahi tarku ma harrama Allah. Tsoron Allah shine mai barin abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, wa ada'u maftaradallah, da kuma ka je ka aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce ka da ka aikata shi. Domin za ka gani akwai wasu wanda za ga suna riyawa cewar su bayan Allah ne, da rana azumi suke yi, da daddare suna sallah, amma kuma wannan ba zai hana su su je wa duk abubuwan da Allah ya wannan ba.
Za gansu suna ta fasikancin su, suna duk wani abin da Allah ya haramta shi za su je su yi, da zumar wata ko fatawa da shedan ya ba su ko makamantar irin wannan abubuwan, za su ringa ganin cewar ai wannan abun ba wani abu ba ne ba, kawai duk wannan ibadar da suke yi ai za ta iya kankare musu wannan abubuwan da aka haramta da makamantar irin wannan. Wanda mu a yanzu nan kusan kowa, ni, kai, su, za mu iya hango irin waɗannan mutanen suna nan ana ba su wata fatawa, gurguwar fatawa, fatawa wadda bata dace ba. Sai ka ga mutum hakurin kawai za a zo a ce masa ya je ya ta zunubi, ya ci kuɗin mutane, ya cuce su, ya damfare su, ya je ya ta zina yana lalata 'yan matan mutane, ya je ya ta luwaɗi da makamantar irin wannan abubuwa. Sai a zo a gaya masa ai duk ba wannan ba ne ba, takawar duk ba nan bace ba. Akwai abu guda ɗaya da in aka gaya maka shi zaka je kai wani azumi ko kai wata, shikenan duk ya kankare maka wannan. Wannan yaudarar mutane ake yi, magana ce wadda ba ta da wani tushe, ba ta da asali. Haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ku nuna wa mutane hanya wadda take ita ce hanya da za ta ɓullar da su, ba irin hanya da za ta ƙara jefa su cikin masifa da balahara da tashin hankali ba. Abu na biyu, mataki na biyu na wannan shine matakin farko, ma'ana ka je ma abin da Allah subhanahu wataala ya umarci ka da su, ka kaucewa abin da ka hannu zuwa abin da Allah subhanahu wataala ya haramta maka su. Mataki na biyu, wanda kuma shine yafi kowanne girma a ita wannan harkar takawa din, shine mai mutum ya ƙara da amma an yazi da amma taqaddama min fi'l al-mandubat wa tarkil makruhat wal istibra min ash-shubuhat. Mutum shine ya kaucewa, ya ƙara akan zuwan babban da kayi abin da Allah subhanahu wataala ya ce, ka hana akan abin da aka hane ka da shi, to kuma ya kasance dukkan wani aiki da aka ce wannan abin an so ka yi shi, ana so ka yi shi, wannan abin mandubi ne, an so ka aikata shi, to ka aikata shi, ko da ba wajibi ba ne ba. Wannan ita ce cikar takawa. Duk abin da aka ce yau gashi sunna ne manzon sallam ya yi shi, ko da ba wajibi ba ne, to ka je ka yi shi. An so ka yi kaza addinin musulunci, to shikenan ka je ka yi wannan. Kaga abin wannan da zai cutar da mutane ne akan hanya, imatatul adha an tariq, ka kautar da shi, shi ma karan kansa sadaka ne, ba wajibi ba ne ba. Misali da cewar idan baka yi shi ba za ka samu zunubi, matuƙar in dai ba ya zama wajibi ba, ana in ya kasance in ba cutarwar ba ne ba sosai da sosai, cewar kaga ga abin cutarwar ka ƙi ka ɗauke shi saboda ya cutar da musulmi da gangan, to kaga a nan gurin kana da zunubi. Amma abu yana can gefe haka wanda ba lalle ba ne ba ya iya cutar da mutane, zai dai iya yiwuwa din ne iya cutar, yana gefe, an so ka kautar da shi, don baka samu dama ba ka wuce baka da wani so. Amma irin aikata irin waɗannan abubuwan shi zai ƙara taimaka maka ƙara kasancewa cikin mai ka samu maɗaukakiyar daraja a gurin harkar takawa da jin tsoron Allah subhanahu wataala. Akwai misalai da yawa irin waɗannan a cikin addini, saboda dai ƙurewar lokaci ba lallai ba ne ba mu samu kamo su. Haka kuma duk abin da aka ce wannan abun aikata shi makaruhi ne, ba a so ka aikata kaza ɗin nan ba, to ka haƙura da shi ka bar shi. Don haka kuma haka kaucewa dukkan wani abun da ya kasance akwai nau'i na sha'awa a cikinsa da makamantansu, shi ma ka kauce wannan abin. Shi yasa zaka gani a wancan hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wa man ittaqa shubuhat faqad istabra ala dinihi wa irdihi. Shi duk mutumin da ya gujewa, ya kaucewa fadawa cikin mai shubuhohi, abubuwa masu rikirkitarwa addini, to tabbas wannan faqad istabra ala dinihi wa irdihi, lalle tabbas ya kuɓutar da addininsa kuma ya kuɓutar da mutuncinsa. Saboda a bibiyar irin waɗannan abubuwan ne za ka ga mutum ya je ya salwantar da addininsa, ya je ya kantafi da mutuncinsa, ya watsar da su ba tare da ya sani ba, sakamakon bibiyar irin waɗannan abubuwa. Isa Alhassan al-Basri yake cewa ma zalat taqwa bil mu'minina hatta taraku kathiran min al-halal makafat al-haram. Wannan yana magana akan wanda suka yi matuƙa, suka samu dacewa da mafificiyar daraja a gurin jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Yake cewa su ne mutanen da suka bar da yawa daga abubuwa da suke halal ne gare su, tsoron me kar wannan halal din ya ja su fadawa zuwa ga haramu. To kaga waɗannan bayan Allah su ne waɗanda ya kasance sun kai matuƙa wurin jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Da haka saboda ƙurewar lokaci, insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Zai iya yiwa ba lalle ba ne ba mu iya karkare magana akan wannan takawa, yana ga insha Allah sai darasi na gaba, saboda muhimmancin ta, kasancewar ɗaya ce daga cikin manya-manyan makasudi, manufa ta shar'anta mana ita wannan ibada. Naka za mu dan buɗe magana akan ta saboda abubuwan su ƙara fitowa fili insha Allah ta'ala, domin ya kasance ita ce abin da za mu yi guziri da ita, babban abin da za mu yi guziri da ita a wannan wata mai albarka, wanda za mu ci gaba da tafiya da shi, ya ci gaba da haskaka mana ragowar rayuwar mu insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
مشرقة أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة أيامك